Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yadda na muku haka ya musu da hannun alayhi salatu, nuna musu da hannunsa mai girma mai daraja, ya ce musu duk mutumin da ya karanta wannan a rana, ko ya karanta a sati, ko ya karanta a wata, ko ya karanta a dare, idan ya mutu a wannan lokacin Allah zai gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yadda na muku haka ya musu da hannun alayhi salatu, nuna musu da hannunsa mai girma mai daraja, ya ce musu duk mutumin da ya karanta wannan a rana, ko ya karanta a sati, ko ya karanta a wata, ko ya karanta a dare, idan ya mutu a wannan lokacin Allah zai gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yadda na muku haka ya musu da hannun alayhi salatu, nuna musu da hannunsa mai girma mai daraja, ya ce musu duk mutumin da ya karanta wannan a rana, ko ya karanta a sati, ko ya karanta a wata, ko ya karanta a dare, idan ya mutu a wannan lokacin Allah zai gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yadda na muku haka ya musu da hannun alayhi salatu, nuna musu da hannunsa mai girma mai daraja, ya ce musu duk mutumin da ya karanta wannan a rana, ko ya karanta a sati, ko ya karanta a wata, ko ya karanta a dare, idan ya mutu a wannan lokacin Allah zai gafarta masa.